Hukumomi a Ukraine sun ce hare-haren da Rasha ta kai sun halaka farar hula huɗu, uku a cikinsu a yankin Kherson. Gwamnan yankin ya ce Rasha ta kai harin da makaman atilari da rokoki da jirage maras matuƙa. Hukumomin sun ce mutum huɗu da ya mutu a yankin Donetsk ne. Akwai kuma rahotannin harba manyan makaman atilari da suka haddasa raunuka da rushewar gine-gine a yankuna da dama na Ukraine kusa da yankin da Rasha ta mamaye. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta ayyana shugaba Andry Rajoelina a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan da ya gabata da kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Kotun ta yi fatali da ƙorafe-ƙorafen da 'yan hamayya suka yi cewa an tafka kurakurai a zaɓen. Amurka da Tarayyar Turai sun jagoranci kiraye-kirayen neman shugaban ya shiga tattaunawa sannan ya gudanar da sauye-sauye a tsarin zaɓen ƙasar. Akasarin 'yan hamayya a Madagascar sun ƙaurace wa zaɓen, sun kuma zargi shugaban ƙasar da rashin adalci a harkokin zaɓe tare da yin watsi da sakamakon zaɓen. An dai sha gudanar da zanga-zanga gabanin zaɓen na watan da ya gabata, inda masu suka ke cewa ya kamata a soke nasarar Mr. Rajoelina saboda yana da takardar shaidar zama ɗan Faransa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe da Nabeela Mukhtar Uba. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. An wayi gari da fargabar tashin hankali a ƙasar Gini Bissau sakamakon ƙarar harbe-harbe da safiyar ranar Juma'a. Al'umma sun bayyana yadda suka jiyo ƙarar harbi tun da misalin ƙarfe 1 na dare daga hedikwatar dakarun BIR. Yusuf Yakasai ya haɗa mana rahoto.
Rahotanni sun nuna cewa wasu dakarun ƙasar ne suka yi yunƙurin kuɓutar da ministan tattalin arzikin ƙasar ta Gini Bissau Suleiman Sidi da sakataren baitulmalin ƙasar Antonio Montero. A ranar Alhamis ne hukumomin ƙasar suka ba da umarnin tsare manyan jami'an na gwamnati waɗanda ake binciken su kan zargin almundahana da kuɗaɗen al'umma. Kafofin watsa labaran cikin gida sun rawaito cewa ƙwararrun sojojin sun afkawa sashen binciken manyan laifuka da ke ƙarƙashin ma'aikatar shari'ar ƙasar cikin dare, suka kuɓutar da ministocin daga inda ake tsare da su. Rahotanni sun ce bayan an shafe fiye da sa'o'i 4 ana yi musu tambayoyi a ma'aikatar shari'ar ƙasar, an tsare ministocin a ofishin 'yan sanda da ke binciken manyan laifuka na ma'aikatar shari'ar ƙasar wanda yake a tsakiyar birnin Bissau gabanin a yi musu shari'a. Ana binciken su ne da biyan sefa biliyan 6, kwatankwacin dala miliyan 10, ga wasu 'yan kasuwa 11 ba bisa ƙa'ida ba. An yi wa jami'ai da dama na ma'aikatar tattalin arziki tambayoyi a makon jiya. A watan Satumbar da ya gabata, shugaban Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya naɗa wasu.
Ma'aikatar lafiya da ƙungiyar Hamas ke tafiyar da ita a Gaza ta ce an kashe aƙalla mutum 54 tun bayan wargazewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta tsawon wato mako ɗaya. Jiragen yaƙin Isra'ila sun yi lugudan wuta kan wasu wurare a yankin na Gaza.
When we are telling people to evacuate, like we did, for instance, just around the Shifa hospital.
Peter Lerner na rundunar IDF ke cewa idan muka faɗa wa mutane su fice kamar yadda muka yi a kewayen asibitin Shifa saboda muna da shirin kai hari. Don haka idan muka ce su fice, ya kamata su ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana lamarin a matsayin wata masifa. Isra'ila da Hamas dai sun zargi juna kan yadda ake ci gaba da yaƙin. Shugabannin ƙasashen duniya sun amince da wani muhimmin kundi game da makomar noma da samar da abinci a rana ta biyu ta taron koli kan sauyin yanayi da ake yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
It's the first time the annual UN gathering has recognized that what people grow and
A cewar wakiliyar BBC, wannan ne karon farko da taron Majalisar Ɗinkin Duniyar na shekara-shekara ya amince cewa abin da mutane ke nomawa da kuma ci muhimman abubuwan dubawa ne game da batun ɗumamar yanayi. Sama da ƙasashe 130 ne suka sa hannu da suka haɗa da manyan masu samar da abinci da masu amfana da shi kamar Amurka da China. Shugabannin ƙasashen Brazil da India da kuma Sarki Charles na Birtaniya na daga cikin waɗanda suka buƙaci a ɗauki ƙwararan matakai domin magance ɗumamar yanayin. Fadar Buckingham ta ce tana duba duk wani zaɓi da take da shi bayan da wani littafi ya bayyana Sarki Charles da Gimbiyar Wales a matsayin 'yan gidan sarautar da ke fuskantar sabbin zarge-zargen nuna wariyar launin fata. Marubucin littafin ya dage cewa bai san yadda sunayensu ya bayyana ba a cikin fassarar littafinsa mai suna Endgame da aka yi Dutch.
Mr. Scobie said he would not apologise to the royal family as the book he had
Wakilin BBC ya ce marubucin littafin Mr. Scobie ya ce ba zai nemi yafiyar 'yan gidan sarautar ba saboda littafin da ya rubuta bai ambaci sunaye ba. Ana zargin mutanen biyu da yin tambaya game da launin fatar ɗan Yarima Harry da Meghan na farko. Tun farko Meghan ta yi wannan zargi ne yayin wata hira ta talabijin da ta yi da Oprah Winfrey shekara 2 da ta gabata. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Wannan shine karon farko da shugaban ƙasa zai gabatar da daftarin kasafin kuɗi ba tare da rarraba shi ga ɓangarori daban-daban da za a yi aiki kansu ba. Alal misali, Bola Ahmed Tinubu bai ce an ware wasu kuɗaɗe ga ɓangaren ilimi ko kiwon lafiya ko noma ko hanyoyi da sauransu ba. Abin da ya yi shine bayyana abin da za a ware wa ɓangaren manyan ayyuka da ayyukan yau da kullum, da kuma ko a nawa ne za a sayar da gangan ɗanyen man fetur a kasuwar duniya, da kuma ko kan naira nawa ne za a canza dalar Amurka ɗaya. Shugaba Tinubu ya ce minista mai kula da kasafin kuɗi zai kawo bayanan da daftarin ya kamata ya kunsa daga baya. Wani abu da Yusuf Shitu Galambi, ɗan jam'iyyar NPP daga jihar Jigawa, ya bayyana shi da yaudara.
Dokar ƙasa tana cewar a zo a gabatar da kasafin kuɗi a gaban majalisa ai. Amma shi da ya zo kwali kawai ya zo ya ajiye, amma ainihin gundarin kasafin kuɗin da mai ya kunsa bai zo da shi ba. Ya nuna cewar dukkan wani bayanai da ya kamata a ce kowace ma'aikata ga abin da za a kashe, an yi abin dalla-dalla, gaskiyar magana wannan kwalin babu kowa a ciki.
To yaya majalisa za ta yi tunda ba a kawo bayyanannen kasafin kuɗi ba? Ga Shitu Galambi.
Za mu iya bakin ƙoƙarin in Allah ya sa mun iya gamawa kafin shekara ta ƙare shi.
Wani irin ƙoƙari ne tun da ba ku da gundarin abin da kasafin kuɗi ya ƙunsa, misali kamar ayyukan mazaɓinka?
A to abin da ke gaya miki shine yanzu da ba zo kuma babu shi, amma watakila wajen satin gobe ko watan gobe a kawo, daga nan kuma sai mu ga me a ciki. Amma dai yanzu dai an karanta summary, wato an karanta summary na abin da budget za ta kunsa, an karanta mana benchmark, an karanta manyan ayyuka da sauransu, amma dai mu ga abin a zahiri a rubuce kamar yadda aka saba yi duk shekara ko kuma kamar da doka ta ce a yi duk shekara, shine abin da ba a yi ba.
Amma ga shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi a majalisar wakilai, Abubakar Bichi, wanda shi ɗan jam'iyyar APC ne daga jihar Kano, ya ce wannan kasafin kuɗi da shugaba Tinubu ya kawo kasafi ne da zai amfani jama'a.
Muna ga wannan budget ya zo da alherai daban-daban. In ka duba manyan ayyuka na yau da gobe, an ƙara musu kuɗi fiye da yadda ake yin su a shekarun baya. So muna ga wannan kasafin kuɗi da aka kawo, shugaban ƙasa ya kawo, zai taɓa al'umma, musamman mutanen da ke karkara da mutanen da suke jihohin wannan ƙasa gabaki ɗaya, insha Allah.
Wannan kasafi dai shine mafi yawa a tarihin Najeriya. To ko me Abubakar Bichi zai bayyana mana a game da bashin da ake so a ciwo na dalar Amurka biliyan 1?
A taƙaice shi fa bashi inda za a yi ayyuka ba laifi ba ne. Kowace ƙasa a duniya, in ka ɗauki ƙasa America, ta fi kowace ƙasa bashi a duniyan nan. Saboda haka in za a yi ciwo bashi a yi aikin hanya, a zo a gina titin jirgin ƙasa, a zo a gina makarantu, a gina asibiti, ba laifi ba ne.
Amma akan batun ciwo bashi, ƙwararre a fannin tattalin arziki Dr. Sa'ad Usman ya gargaɗi kan batun ciwo bashi, yana cewa.
Idan bashin ya yi yawa, kuɗin da muke samuwa na cikin kasan ba zai iya ya yi mana ayyukan da ya kamata mu kuma mu biya bashushukan da yake kanmu ba. Domin bashukan nan za mu zo mu biya su, kuma za mu biya uwar kuɗin da kuma kuɗin ruwan. Shine ya kamata Najeriya ta sani.
Majalisa ta ce za ta ci gaba da zama har ranakun Asabar da Lahadi idan ya kama domin a samu kammala aiki kan kasafin kuɗin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Bayan kammala karatunsu a jami'o'in ƙasashe daban-daban na duniya, ɗalibai 836 ne suka rubuta jarabawar neman lasisin aikin likita makon jiya, wadda hukumar MDCN mai kula da ayyukan likitoci a Najeriya ta shirya, kuma aka gudanar a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Sakamakon jarabawar ya nuna kashi 40 da ɗoriya na adadin ɗaliban sun yi nasarar jarabawar, wadda hukumar ta MDCN ke shiryawa sau biyu a shekara. Dr. Abdullahi Kabir Suleiman da ke zaman shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Kano ya fayyace wasu daga cikin dalilan tsaurar matakai wajen shirya jarabawar.
Shi rai ba shi da spare. In mutum ya rasa shi, shikenan. In mutum ya samu wani fannin jikin shi ya ɓaci ko ya abin nan, ba dole ba ne a iya gyarawa ya koma inda yake da. Shi yasa aikin likita ba a wasa da shi. Ƙasashen da duniya sun gane cewa ya kamata a tsaya a mai da kai a yi abin da ya kamata.
A wani mataki na tabbatar da sahihanci ko ingancin likitocin da jami'o'in da 'yan Najeriya ke halarta a ƙetare, hukumar ta MDCN Ta so ƙirƙiro da wani tsarin ba da horo na musamman ga ɗaliban da suka kammala karatu a waje gabanin a ba su damar rubuta jarabawar samun lasisi, amma yunkurin ya ci tura, kamar yadda Farfesa Awalu Umar Gajida, mataimakin shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano, ke faɗi.
Shekaru.